Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mizanin Hankali. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce Barista Mustaqim ji yayi kamar ya ɗauki Barista Hawwa'u ya goya don ta tunasar da shi a inda tunatarwar za ta yi amfani. Domin dai Barista Mustaqim ba jahili ba ne, yana da ilimin addini daidai gwargwado. To amma ya rasa abin da ya shagaltar da shi ga barin yin azkar. Don haka suka yi sallama yana ta gode mata da yi mata fatan alkhairi akan wannan al'amari. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Washe gari da safe misalin ƙarfe 8, Barista Hawwa'u ta dira a asibiti, ta samu Nasu Yohanasu. A wannan lokacin tana shirin zuwa gida. Alamun ta gama aikinta da yake kwana ta yi a asibitin. Bayan sun keɓe, Barista Hawwa'u ta gabatar da kanta, sannan ta ci gaba da faɗin, "Ina neman taimakonki da haɗin kanki, don Allah ki daure ki amsa min wasu tambayoyi, amma ki riƙo da gaskiya, ki saka riƙon amana." Nurse Yohanasu ta gyaɗa kai tana faɗin, "Insha Allahu za ki same ni adala mai faɗin gaskiya komai ɗacinta." Barista Hawwa'u ta yi murmushi ta ce, "Na ji daɗin yadda kika amshe ni a matsayina na sabuwar fuska a gurinki. Alamunki sun nuna za ki tsage gaskiya, ko da za a tsaga ki da aska. Dan na daɗe da sanin mu mata, ko in ce nurses, akwai su da aiki tuƙuru, da faɗin gaskiya ko a gaban wane ne." Barista Hawwa'u ta dage tana koɗa Nurse Yohanasu haɗi da yabanta, sannan ta ɗora da faɗin, "Ko za ki iya faɗa min yadda Hajiya Laila ta rasu? Ina fatan kin fahimce ni." Nurse Yohanasu ta girgiza kai. "Gaskiya ban gane ba. To ina nufin ciwon Hajiya Laila ya yi matuƙar tashi ne a ranar da ta rasu?" "Oho, yanzu na gane nufinki. Maganar gaskiya, a ranar da Hajiya Laila ta rasu, bata taɓa samun sauƙi ba irin na wannan lokacin. Shi yasa mutuwarta cikin bacci ya yi matuƙar bani mamaki. Dan a ranar har tsawon dare muna tare da ita, kuma ba mu kwanta ba sai da muka ga tana hamma, sannan ita da kanta ta ce kowa ya je ya kwanta. Ashe rabuwar mu da ita kenan." Nan take bacci ya yi awon gaba da ita, baccin da ba za ta tashi ba sai a kiyama. Barista Hawwa'u ta ce, "Kina nufin Hajiya Laila ta mutu ne a cikin baccinta?" "Eh, wannan haka yake," in ji Nurse Yohanasu. Barista ta ce, "Na samu labari kina ɗaya daga cikin waɗanda suka duba Razika a lokacin da aka ce ta mutu ko? Me za ki ce tunda ita ma ta mutu ne a cikin baccin da take yi da rana? A bincikenku me ya gano muku?" Nurse Yohanasu ta ɗan yi shiru tana nazari, sannan daga ƙarshe ta ce, "Likitocin da suka yi bincike sun faɗa cewa a cikin gubar da aka zuba wa Razika a cikin abinci akwai burbushin Z tablet." Dakata, Barista Hawwa'u ta katse ta. "Shin menene Z tablet?" Nurse Yohanasu ta ce, "Wasu nau'ikan maganin bacci ne da aka yi mata amfani da shi ba bisa ƙa'ida ba, wato overdose, domin" Barista Hawwa'u ta katse ta, "Ita Hajiya Lailan maganin bacci aka yi mata amfani da shi kenan? Tunda a binciken da likitoci suka yi sun gano abu guda ne aka yi musu amfani da shi?" Barista ta tsare ta da ido. "Don girman Allah ina so ki yi tunani da ƙwaƙwalwarki. Ki nutsu, ki ji tsoron Allah. Sannan ki tuno akwai ranar tonon silili, akwai ranar tsayuwa, ranar tashin kiyama, kuma ranar hisabi. Shin da hannunki wajen kashe waɗannan bayan Allah ko babu? Wai wai wai, tashin hankali." Nan take ɓacin ran Nurse Yohanasu ya yi tashin goron zabi. "Barista, me kike nufi? So kike yi ki ce na taimaka wajen kashe su? Allah ya isa wannan sharrin da kika yi min. In dai kuwa zan taimaka wajen kashe waɗannan bayan Allah, to na yi Allah wadai da zuwa na duniya. Na zamo daga cikin taɓaɓɓu." Ba zato ta shiga fidda hawaye, jiri ya fara ɗibarta. Don haka ta zauna kan kujerar da ke kusa da ita, ta yi shiru tana kallon Barista Hawwa'u cike da tsana da kuma tuhuma. Hakika ita ma barista ta ji babu daɗi, ta ji sam bata kyauta ba da irin waɗannan tambayoyin da ta yi mata. To amma da ta tuna yanayin aikinta ne tambayoyin ƙwaƙwaf, sai ta ga ai har yanzu bata yi mata tambayar yaya uwarta ta haife ta ba, amma kuma dole ta sassauto. Ta nemo wasu dabaru da salo wajen gano gaskiyar lamarin ta yadda za ta sami abin da take so. Don haka ta isa gaban Nurse Yohanasu, ta dafa mata gwiwoyi ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba nufina in ce miki fuska ko in toza ki ba, a'a, akasi ne kawai aka samu, ki gafarta min kin ji?" Ta maraice kamar za ta fidda hawaye, ta ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri, yanayin aikina ne ya sa haka, Amma insha Allahu ba zan sake yi miki makamancin magana irin wannan ba. Kin yafe min? Nasi Hanas ta ce, "Eh, ya wuce, na yafe miki." Hakan ya ba barista Hauwa'u damar faɗin, "Na gode," sannan ta ci gaba. A wacce ranar da Hajiya Laila ta rasu, ina Dr. Nawas ya je bai zauna tare da ita ba, tunda shine likitanta na dindindin ko? Nasi Hanasu ta kau da kai tana faɗin, "Ba ni ya kamata in amsa wannan tambayar ba, amma tunda kin yi, bar ni a bakinsa na ci masa albasa." A wancan tsakanin, Dr. Nawas yana ta kujiba kujibar tafiyarsa Lagos ne domin yin wani kwas. Amma a dalilin tashin jikin Hajiya Laila ya sa ya ɗan jinkirta haɗi da umarta ta in dinga kasancewa a gidan a kowane lokaci, ko da wani abin zai taso. Rashin Dr. Nawas a wannan rana, ko in ce a wannan lokaci, baya rasa nasaba da zuwa karatunsa. Kin gamsu? Tukunna dai, in ji barista Hauwa'u ta ci gaba da faɗin. Mu dawo kan batunmu na mutuwar Razika, ko in ce mutuwar Hajiya Laila. Shin a naki zaton Nazifa tana da hannu wajen mutuwarsu? Nasi Hanasu ta yi saurin faɗin. Ita Raziƙar waye ya kashe ta? Waye ke da hannu wajen kashe ta? Barista Hauwa'u ta gyaɗa kai. Shi ne ai nake son mu gano. Don haka na faro tambayar daga tushe. Nasi Hanasu ta nisa, na fahimce ki. Kina nufin ila Nazifa ce ta zuba wa Hajiya Laila guba da maganin bacci don ta ci ta mutu ta ci gado ko? Idan ku haka ne, to babu shakka Nazifa ce ta zuba wa Razika gubar. Dan kuwa ma sai yanzu na tuno. Lokacin da Hajiya Laila ke kan ganiyar rashin lafiyarta, Nazifa ta taɓa tambaya ta in kawo mata maganin bacci, wai saboda ba ta samun isasshen bacci da daddare. Maganar gaskiya ban bata ba. Barista Hawwa'u ta yi murmushi ganin tarkonta ƙila ya kusa kama ɓera. Nasiha nasu kenan. Idan baki bata ba, babu makawa Dr. Nawas ne ya bata. Suka yi shiru tsawon 'yan daƙiƙu. Nasiha nasu ta gutsire shirin da faɗin, "Ba ni da haufi, ba kuma zan yi kafara ba idan na rantse. Nazifa ce ta aikata waɗannan kisan kan. Don ana igoba Hajiya Laila za ta rasu. A lokacin da ta yi ta barin wasiya, ta damƙa amanar Razika a hannun Nazifa da hannun Mashiɗa. To ina lura da yanayin Nazifa, abu kaɗan sai ta gallawa Razika harara da habaici haɗi da shagube, ke har gugar zana ta yi mata. Haka kuma a ranar da Hajiya ta rasu da safe, Razika ce ta fara sanin ta rasu. Take ta shiga tana kuka, ta yi mata addu'a tare da ƙanƙame ta. Ashe hakan bai yi wa Nazifa daɗi ba. Tana isowa bakin gado ta hankaɗe ta tana faɗin, "Kin samu nasarar kau da Hajiya, to ke ma sai kin gani." To kin ga a Hausance ko ma in ce a addinance, idan mutum ya maka wannan furucin ka kai shi ƙara, tabbas za a bi maka haƙƙinka, ko da nan gaba wani abin zai faru. Tabbas na ji da kunnuwa na biyu lokacin da ta faɗi haka. Banda haka ma a zaman makokin da aka yi na Hajiya Laila, na ji wasu tsirarin mutane suna magana akan Razika. Wai ƙila magani ta yi wa Hajiya Laila shi yasa take matuƙar santa. Haka kuma a zaman makokin Razika na ga Mashiɗa da Baraka suna cacar baki. Ban dai ji abin da suke faɗa ba, amma daga baya na ga Baraka tana fidda hawaye. Barista Hauwa'u ta katse ta. Wace ce Mashiɗa? A ina take? Nasi Hanas ta ce matar babar Razika ce. Gidanta na can a kusa da gidan Hajiya Laila. Kin ga ma kuwa ba ta da fita daga asibitin nan ba. Cikin minti ɗaya barista Hauwa'u ta tuno da wace Mashiɗan ake nufi, wato Anti Mash, ko in ce Antin Uwaisu. Barista ta ɗanyi murmushi da ta tuno fafa irin ta Uwaisu, ta ci gaba da tambayar ta, me ya same ta, ko ba ta da lafiya ne? Ƙonewa ta yi tun ranar da Razika ta mutu, to shine ya zama gyambo ya yi miki sosai. Takan zo a duba ta, a wanke mata gun, a yi mata dressing. An yi mata test, an gano tana da shuga. Idan kina son ganin ta sai in raka ki har gidanta. Barista Hauwa'u ta ce, zan so hakan, amma ba yanzu ba. Mu dawo kan batunmu. Shin kin taɓa samun saɓani ko rashin jituwa da Nazifa? Nasi Hanas ta girgiza kai ta ce, sam ban taɓa samun wata matsala da ita ba. Duk da yake tana yi min abin da yake ɓata min rai idan ta zo duba hajjiyarta, amma sam bana kula ta, don sai an kula kashi yake ɗoyi. Amma na da sanin halinta idan kana biye mata, to kuwa kullum sai kun yi faɗa, kullum sai kun kai ruwa rana. Barista ta tsagaita da rubutun da take yi. Shin wani abu ne take miki wanda ba kya so amma kike iya shanyewa? Ba kya mayar mata da martani? Ba wani abu bane, kawai akan aiki na ne. Takan yi min tsawa idan ta zo ta tarar Razika na bani labarin littattafan da take karantawa. Sai ta ce, hirar littattafan Hausa aka ɗauke ni in yi a nan gidan? Nakan yi murmushi in basar, wani lokacin kuma in ce aiki na zo yi. Ta taɓa zuwa ta tarar na makara ban zo gidan da wuri ba. Shi ma sai ta ce min fuska, wai ban san aiki na ba. Idan na amshi albashi na ci haram.
Kuma ta taɓa zuwa ta tarar Razika za ta ba wa Hajiya magani, ta karɓe maganin ta watso min a jiki, tare da nuna ni da hannu. Daga yau ba ta so Razika ta sake ba wa Hajiya magani, kada a bata ya wuce ƙa'ida. A lokacin ta yi barazanar korata daga aiki. Ire-iren waɗannan abubuwan ba za su lissafu ba, shi yasa duk abin da aka ce Nazifa ta yi ba zan yi musu ba, balle ta baba. Ta ƙara shaida Hamma, ganin haka yasa Barista Hauwa'u ta nisa. Ya kamata in barki haka, domin ki je gida ki biya bashin baccin da kika ci, domin kin san komai ƙawazucin mai cin bashi, dole idan ya ci na bacci sai ya biya. Na gode bisa haɗin kan da kika bani, idan hali yayi zan dawo. Suka yi sallama, Nasiha nasu ta wuce gida. Barista Hauwa'u kuwa ofis ɗinsu ta wuce. Tana zuwa suka baza bayanan da ta farauto a mizanin hankali, suka yi ta nazari a kai. Hajiya Aisha Musa Isa ta nisa, na duba bayananki, to amma ba zan iya yanke hukunci ba sai an je kotu. Ta riƙe baki tana mamaki, tana ƙara karantawa. Ta ɗago kai cike da tsantsar damuwa ta ce, a cikin dukkan bayananki kowa yana zargin Nazifa ne da kashe Hajiya Laila da kuma Razika. Barista Hauwa'u ta yi saurin faɗin, ni kaina ina mamakin wannan abu. Gaba ɗaya kaf a hirarrakin da na yi, kowa liƙa wa Nazifa laifi yake yi. Anya kuwa hakan zai yiwu? Domin komai baƙin jinin mutum, komai rashin son da jama'a ke masa, dole sai ka samu mai ƙaunarsa da kuma sonsa. Kuma ma, dama a duk inda kake, sai ka yi guzurin maƙiya da kuma masoya. Hajiya Aisha ta ce, kin je wajen Barista Mustaqim? A'a, ban je ba, ina so sai zuwa gobe, idan na gama har haɗa ingantattun bayanai. Yanzu so nake yi in samu damar ganin Nazifa. Ɗazu Dr. Habiba ke faɗa min a waya cewa Nazifar ta samu sauƙi sosai, har tana iya cin kowane irin abinci. Tana iya magana tare da zama. Hajiya, don Allah ina so mu je gaba ɗaya, wato a ƙungiyance wajen duba ta a asibitin. Alabashi sai ku dawo, ni kuma sai in tsaya in ɗan yi hira da ita, in ji ta bakinta. Hajiya Aisha ta miƙe, ta saɓi jaka tana faɗin, Allah ya sa su bar mu. Yaushe ne ma sauraron ƙarar? Ta ce jibi ne, Litinin 17 ga watan 5. Hakika sun sha wuya kafin a ba su izinin ganin Nazifa. Ko da yake Barista Hauwa'u ce kawai aka ba ta damar tsayawa ta yi magana da ita. Amma su sauran an ce sai dai su gaishe ta da jiki su fito. Ɗaya bayan ɗaya suka yi ta shiga har suka gama. Barista Hauwa'u ita ce ta ƙarshe. A kwance bisa gado ta same ta. Jami'an tsaro biyu kowa riƙe da bindiga suna kewaye da gadon. Hannun Nazifa da ƙafarta ɗaure da ankwa, sannan aka haɗa da gadon. Kai, gaskiya mai tausayi idan ya ganta a wannan yanayi sai ya fidda hawaye. Wata nas ta taimaka mata ta tashi zaune, ta rame sosai kamar mai ciwon ƙanjamau. Barista Hauwa'u ta yi saurin faɗin, yaya jikin naki? Ta ce alhamdulillahi. Daga nan shiru ya biyo baya. Hakan ya bawa Barista Hauwa'u damar ƙare mata kallo da kuma nazarinta. Hakika duk da rama da rashin kwalliya kyawunta yana nan, aƙalla kuma za ta kai shekaru 28 da haihuwa. Barista Hauwa'u ta yi gyaran murya tare da gabatar da kanta ta ce, kamar yadda kika ga wasu mata sun shigo a jere ɗaya bayan ɗaya, to dukkaninsu abokan aikina ne. ‘'Yan ƙungiyarmu ce masu kare mata marasa galihu, marayu da kuma zawarawa. Amma kafin mu je da nisa, bari mu yi addu'ar samun rinjaye da nasara haɗi da kuma samun sauƙin ciwonki. Nan take Nazifa ta ɗaga hannuwanta mai ankwa sama, tana jero addu'o'i a zuciya, yayin da Barista Hauwa'u ke yi a fili. Sun kai tsawon minti 1 suna yi, sannan suka shafa. Barista Hauwa'u ta ci gaba da faɗin, ni ce ƙungiyarmu ta turo don tsaya miki wanda za a fara zamanta nan da jibi. Nazifa ta ƙura mata ido tana neman ƙarin bayani, ta ci gaba da faɗin, anya Barista Hauwa'u za ki iya kuwa? Gani na yi Barista Mustaqim ya yi iya bincikensa amma bai iya gano komai ba. Ni dai kawai da kun bar shi na fawwala wa Allah komai. Barista Hauwa'u ta ji daɗin farcinta. Ai dama ana so muminin ƙwarai ya dinga jibantar al'amuransa ga Allah. To amma fa motsi ya fi laɓewa. Nazifa ta ƙarashe da faɗin, idan ba kai ake nema ba ko barista, ai idan ka tabbatar kai ake nema, sai ka ƙara lafewa a maɓoyarka. Barista Hauwa'u ta ce, haka ne, amma dai za mu jarraba mu gani. Don Allah kada ki ɓoye mun komai na game da dukkan abin da kika sani ya faru, ta haka ne za mu cimma nasara. Nazifa ta yi ajiyar zuciya. Zan so ki bar tambayoyinki, don ko na shekara ina faɗa muku gaskiya ba za ta yi tasiri ba, ba za a yarda da ni ba. Barista Hauwa'u ta katse ta. Kada ki ce haka.
Balle har gwiwarki ta yi sanyi. Dan kuwa da yawa sun gano you are not guilty, you are innocent, ke mai gaskiya ce. Nazifa ta ƙurawa ankwar hannunta ido. Yanzu akwai waɗanda ke tunanin ina da gaskiya? Tabbas akwai su, in ji Barista Hauwa'u. Muna nan da yawa, shi yasa na lashe takobin fidda dutse daga cikin dima. Nazifa ta nisa tare da sakin ajiyar zuciya tana faɗin, na ji daɗin yadda wasu jama'a suka fara fahimta ta, don haka zan baki goyon baya 100%. Yawwa, na gode, Allah ya ba mu sa'a da nasara. Duk suka amsa da amin. Barista Hauwa'u ta buɗe fayil ta ce, na je na yi hira da mijinki. Nazifa ta yi saurin gyara mata, ba mijina ba ne yanzu, zai fi kyau ki ce uban ɗana ko kuma ki kira shi da sunansa. Barista Hawwa'u ta yi godiya, sannan ta ci gaba da cewa, na yi hira da Kaisar. A cikin hirar na gano wasu sirrika. Shin mai kuɗi ne shi ko talaka? Nazifa ta ce, ba za a saka shi a sahun masu kuɗi ba, amma kuma shi ba talaka ba ne. Shin yana da ra'ayin son kuɗi? Eh, don muna tare. Hakika shi mutum ne mai son ya ga ya kuɗance. To ke dukiyar da kika gada tana wurin waye a halin yanzu? Nazifa ta yi shiru tsawon lokaci. Hakikanin gaskiya ba za ta ce ga hannun da dukiyar da take ba. Shirin da ta yi ya ba wa Barista Hauwa'u damar sako mata wata tambayar. Shin kin ji labarin cewa Hajiya Laila ba mutuwar Allah ta yi ba? Ina nufin ita ma an kashe ta ne ta hanyar zuba mata guba da maganin bacci a abinci, shi yasa ta mutu a cikin baccinta. Nazifa ta zaro ido tana faɗin, ban taɓa ji ba sai yanzu, kuma wallahi ba ni na kashe ta ba. To kin san shi ma Baba Yusi maganin bacci aka bashi haɗe da guba, shi ma ya sha ya mutu a cikin baccinsa? Nazifa ta shiga yin salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban taɓa ji ba sai yanzu a bakinki. Yanzu kenan ana zargin duk ni ce na kashe su? Oh, ni marainiyar Allah. Wayyo Allah na, ta yi tagumi da hannayenta masu ankwa, hawaye ya silalo mata. Bata damu da ta share ba, haka ta bar su suna ta faman kwarara. Barista Hauwa'u ta share mata haɗi da faɗin, daina kuka, insha Allahu gaskiya za ta bayyana. In dai za ki daure, ki faɗa mun komai. Ɗazuna ce a hannun wa kika bar dukiyarki, kin yi shiru kina tunani. Shin yanzu kin tuna? Nazifa ta ce, ban bar ta a hannun kowa ba sai Allah. Haza haƙƙun, in ji barista. Haƙiƙa kin gama magana. To amma kafin faruwar wannan ibtila'i, barista bata dasa aya ba. Nazifa ta ce, na raba dukiya ta biyu na mallaka wa Kaisar rabi. Yaushe kika yi hakan? Barista ta katse ta. Nazifa ta ci gaba, kafin aukuwar wannan ƙaddarar ne. Kuma ba da kaina na yi hakan ba, na yi shi ne a rubuce. Takardun suna nan, don lauyanmu na kamfani na wakilta ya yi min wannan aiki. Wani aiki? In ji barista. Bata bari ta bata amsa ba ta ci gaba. Shin Kaisar ya san kin mallaka masa rabin dukiyarki kyauta? A'a, san bai sani ba. Dama na bari ne sai ranar da ya maida ni gidansa a matsayin matarsa, sai na bashi a matsayin wedding gift. Barista ta kalle ta tana faɗin, kina nufin baki taɓa furta masa kin bashi kyautar rabin dukiyarki ba? A'a, ban taɓa furta masa ba, amma na taɓa faɗa masa na ɗora shi akan harkokina, tunda ni mace ce ba zan iya yawancin ayyukan ba. Ƙwarai kuwa mu mata rauni gare mu, in ji Barista Hauwa'u, sannan ta ci gaba da faɗin. A lokacin da kika ce kin ɗora shi bisa komai, kin damƙa masa ragamar komai, shin ya yarda? A'a, bai yarda ba. Hasali ma takardun da na bashi watso min su yayi a jiki, tare da faɗin dukiyata ba ta gabansa. Barista ta ɗanyi shiru tana nazari sannan ta ci gaba. Banda shi kin taɓa furta wannan maganar da wani? Nazifa ta yi shiru tana tunani, zuwa can ta ce, babu wanda ya san hakan sai Barista Sunusi. Barista Hauwa'u ta dakatar da ita, shin wane ne Barista Sunusi? Shi ne lauyanmu na kamfani da sauran al'amura. Oke, na fahimta. Shin takardun suna ina a yanzu? Suna nan na ajiye a gida. Kina nufin yanzu idan an je za a gansu a wurin da kika ajiye? Eh, ina da tabbacin hakan. Shin a lokacin da kika tattauna wannan maganar da Barista Sunusi babu wanda yake jin ku? Nazifa ta girgiza kai. A zatona babu kowa. Shin a ina ma kuka yi wannan zantawar? A falo na ne, wato gidan Hajiya Laila. Kin tabbatar Kaisar bai san da wannan maganar ba? Na faɗa miki bai san da ita ba, Barista Hauwa'u ta nisa. Ki yi haƙuri da ni, za ki ce ina ta maimaita tambaya. Na lura kamar daga nan matsalar take. Shin babu wanda ya gifta ko ya shigo daga cikin ma'aikatan gidan? Ina nufin masu share-share da goge-goge ko dafa abinci? Kai tsaye Nazifa ta ce, babu kowa. Barista Hauwa'u ta ɗan yi rubutu tsawon minti guda sannan ta ce, mu dawo kan batun mutuwar Razika. Shin kin taɓa rayawa a zuciyarki da ma dai Razika ta mutu kafin bikinta da mijinki? Au, ta yi saurin gyarawa, kafin bikinta da Kaisar?
Wannan karan fuskar Nazifa ta yi matuƙar ɗaurewa ta mau, ran ta yi masifar ɓaci. Idan wani ya ji wannan tambayar, ai sai ya ce da gaske ne. Kun ga dole a ƙara tabbatar da laifin a kanta. Cike da hasala ta ce, "Wai ƙungiyarku ta aiko a kare ni ne ko kuwa a tuhume ni? Shin ko Kaisar ne ya faɗa miki? Bana wani tunani ne sai aurensa da Razika? Tabbas shi ne ya tsara miki wannan tambayoyin da za ki yi min ko?" Barista Hauwa'u ta haɗiye yawu da ƙyar. "Ki yi haƙuri Nazifa, wallahi babu ɗaya daga cikin abin da kika lissafa. Na zo da zuciya ɗaya ne don in kare ki. Shi yasa tun farko na ce ki yi haƙuri da irin tambayoyin da zan yi miki. Ina iya ci gaba da tambayoyin nawa?" Nazifa ta gyaɗa kai, hakan ya ba barista damar faɗin. "Ina so ki faɗa min yadda kuka taso ke da Kaisar da Razika a gaban Hajiya Laila. Sannan ina buƙatar ki faɗa min halayen kowane ma'aikaci da yake gidanku. Sannan ina so ki faɗa min labarin zuwanki kasuwa da kuma yadda kika ji lokacin da kika samu labarin mutuwar Razika." Nan take Nazifa ta ji kamar an ƙara mata ƙwarin gwiwa. Ta gyara zama, ta fara zuba labarin su tun daga farkon ƙuruciyarsu har zuwa lokacin da aka je aka kamo ta a Birnin Yero. Nazifa ta yi shiru da ta kawo ƙarshen bayananta. Tana jiran abin da Barista Hauwa'u za ta faɗa. Barista Hauwa'u ta nisa tare da ƙura mata ido ta ce, "Akwai rikitarwa, to amma idan aka nutsu kuma aka auna a mizanin hankali, ba zai zama rikitaccen al'amari ba. Dan ni tuni na gano inda mashkilar take." Nazifa ta yi saurin kallonta. "Ban jikin musu abin da na faɗa miki ba." Barista Hauwa'u ta ce, "Na yarda da dukkan abin da kika faɗa min, domin a bayanan halayyarki da aka faɗa min a baya, baki rage ko ƙanƙani ba, shi yasa na aminta da bayananki. Shawarata a gare ki da kuma nasihata shine, ki daina saurin fushi akan abu, ki kuma dinga taunawa da tace kalaman da zaki dinga furtawa jama'a, domin kusan harshenki ya kusa kai ki ya baro. Shin ko kin san cewa harshe wani babban makami ne da ke ruguza kyawawan ayyuka? Illolin harshe suna da yawa. Kin ga daga cikin dukkan gaɓoɓin da suke jikin ɗan adam, babu mafi saurin jefa mutum a cikin kogin halaka kamar harshe. Harshe wata tsoka ce a cikin baki wacce ba ta da ƙashi, amma tana ruguza kowane irin ƙashi da gangar jikin mutum. Harshe yakan iya warware imanin da ke ƙulle a zuciyar ɗan adam. Harshe yakan iya jawo gangar jiki bulala ko jifa, ko kuma sara da kan sakalin takobi. Harshe yana iya warware soyayya ko dangantaka ko abokantakar da ta daɗe. Harshe yakan iya janyo wa mutum mummunar cikawar da babu imani. Harshe yakan janyo a kifa mutum a rinka jansa a kan fuskarsa a cikin wutar jahannama. Saboda maganin waɗannan illolin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk waɗanda ya kasance ya yi imani da Allah da kuma ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Ya Allah, ka ba mu ikon faɗin alkhairi, amin. Barista Hauwa'u ta ci gaba. "Nazifa, kin ga a bayanan da jama'a da ke kanki kuka yi min, kin yi amfani da lafuzzan da zai yi wuya a ce ba ke ce kika kashe Razika ba. Shi yasa duk wanda ya ji abin da aka yi wa Razika ta mutu, idan kuma ya ji na Hajiya Laila, to dole hankalinsa zai karkata a mutum guda ne ya yi wannan aika-arkar." Nazifa ta yi ajiyar zuciya. "Na gode barista da nasiha da tunasarwa. Insha Allahu zan ci gaba da kiyaye harshe na tare da yi wa bakina linzami. Idan har na kuɓuta kuwa, to zan a'a, ki daina tababa balle shakka, za ki kuɓuta da izinin Ubangiji," in ji barista, ta ci gaba da faɗin. "Akwai wani abu guda wanda a bayananki kin mance baki faɗa min ba, wato a zaman jinyar Hajiya da kika yi. Shin kin taɓa tambayar nurse Yohanasu maganin bacci?" To fa, nan take gaban Nazifa ya yi mummunar faɗuwa. Idan ta ce ta taɓa tambaya, zargin da ake mata zai zama gaskiya. To amma, ai ba dan ƙashin kanta ta tambaya ba, cikin rawar baki ta ce, Na taɓa tambayar Nurse Yohanasu idan tana da shi ta bani in sha, dan bana samun isasshen bacci da daddare. To amma a zahirin gaskiya ba ni zan sha ba." Barista Hauwa'u ta yi mata birki. "Waye zai sha?" Nazifa ta ce, "Ai ba a samu ba, don kuwa nas ɗin ta ƙi bani." Barista Hauwa'u ta ce, "To waye ya sha?" "Mashiɗa ce," in ji Nazifa. Ta ci gaba. "Ita ce ta ce in tambayar mata, in ji ko za a samu, sai kuma aka yi rashin sa'a." Barista Hauwa'u ta katse ta, "Kina so ki ce min Mashiɗa ba ta samu maganin baccin ba?" "Eh, a zatona ba ta samu ta hannuna ba." "A zaton ki fa kika ce?" "Au, ina so in ce tabbas ba ta samu maganin baccin ta hannuna ba." Barista Hawwa'u ta yi rubutu layi huɗu cikin baka, sannan ta kalli Nazifa tsawon daƙiƙa 10 ta ce, "Nazifa, na gano wasu muhimman abubuwa a wannan bayanan naki, kuma na fara gano bakin zaren.
Yanzu ina so in ga sabon mai gadin gidan, sannan ina so in je da kaina ɗakin da Razika ta rasu da kuma ɗakin ki, ke da ma gidan gaba ɗaya. Yaya sunan sabon mai gadin? Sunan Sahabu. Banda shi akwai wani ma'aikaci a gidan? Babu kowa. To, Nazifa, zan wuce, sai mun haɗu a kotu. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu nasara a hannunmu take. Idan Nazifa ya tara hawaye. Barista, a wani matsayi kika ajiye ni? Ina nufin mai gaskiya ko rashinta. Barista Hawwa'u ta dafa ta tace, matsayinki a wurina shine ke mai gaskiya ce. Hawaye ya cika wa barista ido. Cikin dabara ta share tana faɗin, ga wata sallar biyan buƙata a wurin Allah, bari in baki. Nafila ce raka'a huɗu. Raka'a ta farko ki karanta Fatiha da qul huwallahu sau 10. Raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu 20. Sannan idan kin yi tahiya sai ki sallama. Ki sake miƙewa ki kawo raka'a ta uku kamar yadda kika yi a sauran. To shi ma a tsayen za ki karanta qul huwallahu sau 30. Idan kin gama ki yi ruku'u da sujjada, sai ki sake miƙewa ki kawo raka'a ta huɗu. Bayan kin gama Fatiha sai ki karanta qul huwallahu sau 40. Ki yi ruku'u da sujjada. Idan kin gama tahiya kada ki yi sallama. A nan zaune inda kike za ki karanta qul huwallahu sau 50. Hasbunallahu wa ni'mal wakil cikin carbi. Ki karanta Fatiha sau huɗu. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya sawwaka. Istighfari shi ma yadda ya sawwaka. Daga nan sai ki sallama, kin kammala sallar kenan. Sannan ki jero sunayen Allah 99, ki wa Allah kirari. Sai ki roki Allah abin da kike so, sai ki rufe da Fatiha da salatin Annabi. In so samu ne, ana so mutum ya yi wannan sallar tsawon kwanaki 7. Shin za ki iya? Zan iya mana. To amma bari in biyo ki ji ko na riƙe. Tiryan tiryan haka ta jero kamar yadda barista Hawwa'u ta faɗa. Hakikanin gaskiya barista ta ji daɗin yadda Nazifa ta riƙe ɗin. To mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba.